رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Kamar yadda muka saba, yau ma cikin taimakon Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau muna juma'a ta ƙarshe a cikin watan Zulhijja, wanda hijira take 1446. Rana ita yau idan Allah ya kai mu, mun shiga hijira 1447. Yadda muka ga wannan shekara lafiya har ƙarshen ta, Allah ya sa ta gaba ma mu ga farkonta da ƙarshen ta lafiya. Allah ka ƙara mana arziki da imani da yalwa, ka hore mana duk abin da za mu yi hidima a rayuwarmu gaba ɗaya. Albarka sayyidina Rasulullahi. To kamar yadda aka sani, muna tarihin sahabatu Rasulullahi, wanda muna cikin tarihin Sayyidi Ja'faru dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, wanda mun ɗauko tarihinsa sai lokaci ya ƙure, don haka yau za mu ƙarasa. Ja'faru ɗan uwa ne ga Ali ɗan Abi Talib, kuma mun faɗa yana daga cikin mutane guda huɗu wanda suka fi yin kama da manzon Allah, wanda ka kalle su za ka ga sun yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ja'faru yana ciki. Ja'faru Allah ya ƙara masa yadda yana cikin wanda suka yi hijira zuwa Habasha, wanda shine kusan jagora a wannan hijira, wanda kafiran Makka suka aika sarkin Habasha ya dawo masu da su. A ƙarshe aka kira su Ja'faru suka zo fada suka kare kansu. Duk mun yi bayani a cikin karatun da ya gabata. Don haka qada Ja'far bin Abi Talib huwa wa zawjatuhu fi rihabin Najashi ashara sanawatin aminina mutma'innina. Ja'far dan Abi Talib da matarsa sun zauna a Habasha ƙarƙashin kulawan Najashi shekaru 10, suna cikin aminci da nutsuwa. Wa fi sanati sabi'ati lil hijrati, a cikin shekara ta bakwai, sanati sabi'ati lil hijrati, shekara ta bakwai da hijiran manzon Allah, gadara biladal habashati, sayyidina Ja'far ya bar garin Habasha ma'ana farin minal muslimina, tare da wasu jama'a daga musulmai, muttajihina ila Yasriba, suna fuskanta zuwa Madina, shine Yasriba. Falamma balaguha kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aidan, lokacin da suka isa Madina sai manzon Allah sallama ya kasance a lokacin yana dawowa bitawhihi min Khaybara ba'da an fataha Allah. Ya dawo daga Khaybara, wanda gari ne Allah ya buɗa mishi, wanda Allah tabaraka ta'ala ya sa aka samu ganima mai yawa. To ya dawo daga wannan yaƙi na Khaybara, an samu ganima, sahabbai da mata da yaran Madina ana ta farin ciki. Sai kuma ga Ja'faru ya zo, shi ma daga Habasha tare da mutanensa. Fafariha bi liqa'i Ja'fari farhan shadidan, manzo Allah ya farin ciki mai tsanani da haɗuwa da Ja'faru da yayi. Hatta qala, hamma manzo Allah ya ce, ma adri bi ayyihima ana ashaddu farhan, ban san menene abin da yafi sa ni farin ciki ba, a bi fatahi Khaybara an bi qudumi Ja'farin. Fatahu Khaybara da muka samu shine yafi sa ni farin ciki, ko kuma dawowar Ja'far shine yafi sa ni farin ciki. Manzo Allah ce ban san wanne ne ba a ciki yafi sa ni farin ciki. Bi ma'ana dai annabi yayi farin ciki mai tsanani da dawowar Ja'far. Walam takun farhatul muslimina ammatan wal fuqara minhum khasatan. Wannan farin ciki bata kasance ga musulmi gaba ɗaya ba, A farin cikin kuma ya zama keɓantacce ga talakawa, bi audati Ja'farin, da dawowar Ja'faru, bi aqalla min farhatir Rasul salawatullahi alaihi, da mafi ƙarancin farin cikin manzon Allah mai tsira da aminci. Ma'ana mutane gaba ɗaya musulmi sun yi farin ciki, amma talakawa sun yi wani farin ciki na musamman da zuwan Ja'faru. Me yasa? Za mu ji dalili. Faqad kana Ja'faru shadidal hadari, domin shi Ja'faru, Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance mutum ne mai tsananin tausayawa ala du'afa'i, wato a bisa masu rauni, kasirar birri bihim, sannan mai yawan yi musu alkhairi. Hatta in kana yulaqabu bi ahli masakin, ai ya kasance ana mashi laƙabi da uban miskinai, saboda yawan taimaka musu da yake, ya ba su abinci, ya ba su sutura, ya ba su kuɗi, ya ja su a cikin shi. A kabar Abu Huraira, Abu Huraira ba da labari game da shi, ba kala ya ce kana khairan nasi lana ma'ashar masakin Ja'far bin Abi Talib. Abi Huraira ya ce mafi alkhairin mutane mu miskinai, ma'ana mu talakawa na ƙasa, na ɗan ƙasa ƙasa, mafi alkhairi a cikin su gare mu shi ne Ja'far bin Abi Talib. Faqad kana yamri bina ila baitihi fa yud'imuna, domin ya kasance na tafiya da mu zuwa gidansa ya ciyar da mu ma ya kuma inda abin da ke gurinsa, hatta iza na fi da da'amu, har idan abincinsa ya ƙare, a fara da lanan katan da ci yura kuɗi hassaman, yakan ɗauko wato kwanan da yake zuba mai a cikinsa, wale sa fiya Shehu, ba komai a cikin wannan kwanan, ma'ana komai ya ƙare, kwanan ma da ake zuba mai a ciki shi ma sai ya fito da shi, ya ce bana shufaha wannan akuma alika bi dakhiliha, mu kankare ta mu siɗe, saboda mai nuna mana komai ya kare, ga sha kwanan ma kun kankare. Haka yake, Allah ƙara masa yadda. Lam yakun Musa Ja'far bin Abi Talib fil Madina. Ja'far bin Abi Talib bai daɗe a Madina ba, fi awa ila sanati saminati lil hijrati, a farkon shekara ta 8 da hijira. Kada mu manta ya dawo a shekara ta 7 da hijira. To shekara ta 7 ta ƙare, farkon shekara ta 8 da hijira. Jahaza Rasulu salawatullahi wa salamu alaihi jaishan. Manzo sallama ya haɗa runduna ta yaƙi yin munazaratar Rum fi bilad Sham, dan aje a haɗu da Rumawa a garuruwan Sham. Wa amara ala jaishi Zaid bin Harisata, ya sa wa wannan runduna shugabancin Zaid dan Harisa. Zaid ɗin nan babban sahabi ne na manzon Allah, wanda shi kaɗai ne a cikin sahabbai ambatan sunansa ƙarara ya zo a cikin Alƙur'ani, falamma qada Zaid minha wa zawwajnaka. Bayan ya sa Zaidu a matsayin jagoran wannan yaƙi da za a yi a tinkari Rumawa, annabi sai ce in kutila Zaidun aw usiba fal amiru Ja'far bin Abi Talib. In an kashe Zaidu ko kuma an mashi lahani, to Ja'far dan Abi Talib ya zama shine shugaba. Fa in kutila Ja'far aw usiba fal amiru Abdullah bin Rawaha. Idan an kashe Ja'far ko an mashi wani lahani, to Abdullah bin Rawaha, wannan sha'irin mai yaban annabi, ya zama shine shugaba na wannan yaƙi. Fa in kutila Abdullah bin Rawaha aw usiba falyaktar al-muslimuna li anfusihim amiran minhum. Idan an kashe Abdullah bin Rawaha ko an mashi lahani, to musulmi su zaɓa da kansu wanda zai zama shi ne jagoransu. To a nan akwai tsinkaye na sanin gaibin manzon Allah da Allah yake tsinkaye da shi. Duk waɗannan sahabbai guda uku da annabi ya ce in kutila fulani fulani, in kutila fulani fulani, duka waɗannan guda uku kowanne Allah ya riga ya san da manzon Allah za a kashe su. Sannan su ma sahabban saboda tsananin imani sun san annabi ya faɗi magana an gama. Yanzu kai ne aka ce an kashe ka sai wani, kuma san kashe kan za a yi yaya, sai dai a kuma baya. To su rayuwa ba ta gaban su. Wannan kuma shi abin da aka yi mana illa da shi, an sa mana kin mutuwa. Dama annabi ya faɗa a hadisi ya ce akwai lokacin da za a yi wa musulmi ƙawanya, ana ragargazar su, ana yi musu abin da aka ga dama. Annabi ya ce kamar yadda ka san bayin mata a ajiye musu kwanan abinci a gabansu. Ya kake tunanin rashin mutuncin za su yi wannan abincin?
Annabi ya ce haka za a yi musulmi a duniya. Sahabbai suka ce amin qillatin nahnu yawma idhin ya Rasulullah. Ya Rasulullah, a lokacin da za a yi mana wannan aika aika ba mu da yawa ne? Annabi ya ce a antum kasirun walakinnakum ka musawa. Kuna da yawa sai da yawan ku taron tsintsiya ne ba shara. To shi ne halin da suke a yanzu. Yau da a ce musulmi za su haɗa kai su yi kukan kura, wace ce Amerika? Mai na ta Ingila ko Faransa ƙananan kwari. Ba za a yi lokaci da ya gama su. Yau ne muna gani abin da ke faɗa da za a ba ƙasa ɗaya ita kaɗai tilo ta yi kukan kura, kafin duniya sun yi shiru suna jin tsoronta. Sai lallaɓawa kuma tana sa sharɗin da ta ga dama, tana fidda makamai. Dama Allah ya ce wa aidu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl ko wannan Allah ne ku tanadi makami. Shi arne makami kawai ya sani. Shi arne bai hude ba abin da ya sani sai yadda yake kisa da shi ma a kashe shi. Amma matuƙar ba haka ba, babu wani abu da suke ɗaga mutane kafa. In ya zaharu alaikum la yurqu bikum illa wala zimmatan. Wala ko da zumunci tsakanin ku da arne, kafiri ba yahude, a ce uwa ku ɗaya uwa ku ɗaya, ka fita daga addinin sa ka shiga naka bai ɗaga maka kafa ba. Ba da wani alƙawari ba ruwan su da wani. Da haka su sahabbai da suka tambayi manzon Allah abin da ya gaya musu, sai muna da yawa. Suka ce to me zai kawo haka? Rauni mu zama masu rauni haka. Sai ce hubbun duniya wa karahiyatul maut. Abu ne. Na farko son duniya. Na biyu kuma kin mutuwa. A cikin biyan mu ne wanda ba ma ciki. Ka je ka kalli Saudiya, ka kalli irin su Dubai, su Qatar, ka ga yadda suke kawa a duniya. Wannan yasa gaba ɗaya musulunci baya gaban su. Muna zuwa ƙasashen Larabawa muna gani. Wallahi in ka je yadda Larabawa suke mu'amala, kai da ka gani ka san a cikin sa akwai jikokin su Abi Jahal, a cikin sa akwai jikokin wayannan manyan manyan kafiran su Utba bin Abi Mu'ayth. Har yanzu ga musulunci ma ba sa ƙaunar ka kai baka fata. Sun manta da abin da Annabi ya faɗa. Har yanzu wannan ƙabilancin yana nan. Sun kasa ganewa Balarabe fa baƙin kidahumi ne, baƙin jahili ne, baƙin bagidaje ne kafin zuwa manzon Allah. Manzon Allah ne wayar da Larabawa. Manzon Allah ne kankaro su. A da a duniya ana da samun mutane ba a masa Larabawa a ciki. Saboda mutane ake ganin suna rayuwa a cikin daji tare da dabbobi, sun yi kama da dabbobinsu. Da abin da ake ɗaukar Larabawa kenan kafin zuwa musulunci. Amma a dalilin manzon Allah, Larabawa duk duniya Allah ya sani ana daga darajar su. Ko ba ka ƙauna Allah, ka san Larabawa maɗaukaka ne, amma saboda wa? Saboda manzon Allah. In ban da manzon Allah, jafa da su ɗin me? Yahudawa jajaye ne. Ƙarshen ɗananu kenan ko? Turawa jajaye ne. Amma yau Larabawa sun aje wannan musuluncin suna takama da Larabci. Yau ga Iran ta ɗauki musuluncin. Yau ga shi Allah ya ɗaukaka ta duk duniya yanzu abin mamaki. Da a Facebook kana jin kunya ka sa hoton wannan ayatul lahi. Sai a ce ma dan shi'a ko? Amma yanzu ba mai jin kunya. Sai an ga zahiri. In ka ce ka dan Ahlus sunna ne, wata tsiya sunna ta ka taimaka. Kasashen Saudiya da suke cewa su Ahlus sunna ne, wata tsiya suka taɓa tsina wa musulmi? Banda farraka mutane. Duk inda ka ga farraka mutane, ka je ka bincika sai ka ga daga Saudiya ta samu asali. Ni na sha faɗa cewa wallahi ɗana a ce ga admission kyauta jami'ar Madina. Wallahi gara in tura shi ƙasa America je koyi engineering. So da can in ya je illata shi za a yi, a raba shi da imanin gaba ɗaya. Ya dawo baya ganin darajar kowa, a lalata mai tunani. Can kuma in ya je zai koyi sana'a ne, ya dawo ya taimaki addini, ya taimaki mutane. Yanzu su Iran in ka je, ka taɓa ganin wani mutum ya je karatu Iran wai koyan aƙida? Mafi yawanci karatu suke koya maka yadda za ka rayu, za ka ƙere-ƙere. Wanda kuma shine abin da musulunci yake so. Amma karatun hadisi, Qur'ani, ka tsaya a Najeriya kai samu kai, ya fi ka je Saudiya kai. Amma kawai ka je ka dawo kana kafirta mutane, ka je Yahudawa sun kwankwaɗa maka karatu, ka zo kana ƙwanƙo kana wani makale murya. Kai ba Balarabe ba. Haka na ga wani mutum ya makale murya yana, na ce malam ka yi haƙuri. Harshen ka ba irin nasu ba ne. Ai ba yanda za a yi murya ka ta zama irin tasu a karan Allah. Sun ci shinkafa kaza, sun sha laban, sun ci tufa. Kai ko ka ci dumame, ka ci ɗan wake, ka ci dambu. Ya za murya ta zama ɗaya? Ai ba zai yi ba. Saboda haka shi larabcin ba shi ne muhimmi ba. Muna son larabci saboda manzon Allah ne.
Muna son larabci saboda Qur'ani balarabe ne. Muna son larabci saboda yaren ɗan aljanna larabci. Amma larabcin ba shine abin duba ba, musulunci shine abin dubawa. Allah ya sa su gane. Muna roƙon Allah waɗannan shugabannin larabawa, Allah ya kawo lokacin zai kifar da su. Ya kawo mutanen kirki wanda za su kafa daular musulunci. Idan kuma su ne za su gyara, to Allah ya gyara su. Inda mu me nama a ciki ba mulkin su muke so ba. To ga shi yadda sahabbai suke ba sa tsoron mutuwa. Dan haka annabi ya gama wannan bayani. Falamma wasala almuslimuna ila Mu'ta, lokacin da musulmi suka je zuwa Mu'ta inda za a yi yaƙin. Wani qaryatun waqi'atun ala masharifi Sham, wata alƙarya ce take a wajejen Sham. Fil Urdun. Wajadu anna Ruma qad a'addu lahum 100,000 tuzahiruhum 100,000 ukhra min nasara al-arabi min qaba'il lakhmi wa juzami wa quda'ata wa ghayriha. Nan sahabbai sun tafi mutum 3,000 bisa umarnin wa manzon Allah. Da suka je wannan gari sai suka tarar Rumawa suna da runduna ta yaƙi mutum 100,000. Dan Allah za ka iya haɗa mutum 100,000 da 3,000? To ba wannan 100,000 ga kuma wasu ƙabilun Larabawa daban-daban su ma sun kai 100,000 suna jira. Ko da za a ƙara da waɗannan to ga waɗansu. Amma malam musulmi baya tsoron mutuwa in dai musulmin gaskiya ne. Me yasa ake tsoron mutuwa ne wai? Rashin gaskiya. Ko ba haka ba ne? In a ce kana da garanti abin da zaka tara a can, kana da gaskiyarka, ba abin da zaka ji tsoro. Al-mautu rahatun ko liman qad mishi Ibrahim ko mutuwa hutu ce ga wanda ya shirya ko bal huwa ya ce bari ma dai ko ita mutuwa hutu ce ga wanda ya shirya. Sannan duk wanda Allah ya kuɓutar da shi to mutuwa arziki ce a gare shi. Allah ka sa mu zama haka. Da aka sahabbai su ba sa tsoron mutuwa. Da haka lokacin da suka je yaƙin, an ce daga cikin musulmai akwai wanda suka razana da ganin adadin. Suka samu jagora suka ce ya kamata a aika a gaya manzon Allah mutanen sun fi ƙarfin sun yawa. Abdullahi bin Rawaha ya tashi ya ce a'a, ai in dai annabi ne ya san da yawa. Sahabbai imanin su da manzon Allah ba kaɗan ba ne. Ya san da hakan ya turo mu, dan haka ba gudu ba ja da baya. Na haka aka je aka shiga wannan yaƙi. Amma dai shi musulmi na fakana salatu ala rundunar musulmai 3,000 ne kawai. Wa ma in iltaqal jama'ani wa darat rahal ma'arakata hatta kharra Zaid bin Harisata sari'an muqbilan ghayra mudbirin. Ana haɗuwa ana gwabza yaƙin nan, nan da nan sai gashi an halaka da Zaid bin Harisa, babban kwamandan manzon Allah. Amma an kashe shi ne yana fuskantar abokan gaba, ba yana ja da baya ba. Domin su sahabbai ba sun ja da baya ba. Fama asra'a an wasaba Ja'far bin Abi Talib an zahari farasin kanat lahu shaqara'a summa aqaraha bi sayfihi hatta la yantafi'a biha al-a'da'u min ba'dihi. Ai yana ganin ya gama kawai Ja'far bin Abi Talib shine komanda na biyu na manzon Allah. Ya kan dokin sai zara takobi ya afka makiya kamar ba gobe. Wa hamala rayata wa awgala fi sufufin rum wa huwa yanshudu. Ya riƙe tutar musulunci ya kutsa cikin sahu na Rumawa, yana sara yana suka yana aika su kiyama. Yana waƙa yana cewa ya habbazal jannatu waqtirabuha ɗayyibatun wa baridun sharabuha wa rumu rumun qaddana azabuha kafiratun ba'idatun ansabuha alayya izla ituha dirabuha. Yana waƙa yana cewa madalla ya farin ciki da aljanna da ainihin kusantowarta. Aljanna mai daɗi ne, abin shanta mai sanyi ne. Ya ce Rumawa ku sani lallai Rum azabarta ta kusanto, domin mutane ne kafirai waɗanda kuma suna da nisa da nasabarsu. Saboda haka ya ci gaba da wannan baitoci, ya faɗa cikin sahu, ya ci gaba da kashe arna. Wa zalla ya julu fi sufufil a'da'i bi sayfihi, ya tafi yana zagayawa yana kutsawa a cikin sahun makiya da takobinsa. Wa yasulu hatta asabatu darbatun qada'at yaminihi, har wani ya sare masa hannunsa na dama. Fa aka rayata bi shimalihi, ya riƙe tuta da hannunsa na hagu. Fama labisa an asabatu ukhra qada'at shimaluhu.
Ana cikin yaƙi aka sare hannunsa na hagu, kaga an sare na dama, in kai ne sai langabewa sai asibiti ko? To shi ina jini na zuba ya tsalle ya riƙe tutar da hannun hagu ya ci gaba da yaƙi. Aka sare tutar, aka sare hannun hagu, amma bai bari tutar ta je ƙasa ba. An gane ko? Fa aka rayatu bi sadrihi wa abdaihi, ya rungume tuta a kirjinsa da dungulman hannayensa. La hawla wala quwwata illa billah. Malam, sahabbai annabi, sahaban annabi daban ne. Eh, dan imanin su ba irin namu ba ne. Imanin su na daban ne, Allah ba mu albarkacin su. Fama da bisa an asabatu salisatun shadaratu shadaraini fa akada rayata min Abdullahi bin Rawaha. Aka ce wani kafiri ne zo da wata sharƙeƙe takobi sai sara shi gida biyu kawai. Amma duk da haka da ya tabbatar mutuwa zai yi, sai da ya tsalle ya kafe tutar a cikin yashi ta tsaya kyam, shi ya faɗi ya mutu. Saboda ba shi da buƙatar tutar musulunci ta faɗi ƙasa. Shi ya yi ya faɗi ƙasa, amma tutar musulunci tana tsaye. Yau mafi yawancin musulunci ya zama a baki ko? Da yawa a baki ne. Ba son juna, ba taimakon juna, sai hassada, sai zalunci, sai kwafe, sai neman kuɗi, sai son duniya. Ko ba haka ba ne? Allah ya kiyaye mu. Shi son duniya, tunda kana cikin duniya, neman duniya wannan wajibi ne a gare ka. Ka nemi abin da za ka rayu. Amma abin da ba a so kai ya zama duniya ita ce hadafinka. Amma ka nemi kuɗi ko za ka zama ɗan in ta hanyar halal ne, Allah bai hana ka ba. Manzo Allah bai hana ka ba. Amma ta ina ka nema, ta ina kake kashewa, shine abin da musulunci yake dubawa kawai. Allah ba mu dacewa. Da haka ana kashe shi, sai Abdullahi bin Rawaha ya karɓi tuta. Fa ma zala yuqatilu hatta lahiqa bi sahibaihi. Shi ma bai gushe ba yana yaƙi har sai da ya haɗu da ƴan uwansa guda biyu, ma'ana ya shahada. Balagar Rasul salawatullahi alaihi masra'u quwwadihi salasati fa hazana alaihim ashadda al-huzni wa amaggahu. Annabi saƙon mutuwar wayannan gwaraza guda uku ya isan masa, ya yi baƙin ciki mai tsanani. Wani talaka ila baiti ibn ammihi Ja'far bin Abi Talib, ya tafi zuwa gidan Ja'far bin Abi Talib, dan dan uwan mahaifinsa Abi Talib. An gane ko? Fa alfa zawjatuhu Asma'a bint Umais, ya haɗu da ainihin Asma'a bint Umais matarsa. Ta ta'ahabu listiqbali zawjiha al-ghaib, tana ta shirye-shiryen fuskantar mijinta da baya nan. Ka san mata mijinsu ya tafiya, in zai dawo, in dai mace ta san me take yi, za ka ta ɗan yi ɗan ƙunshi, an yi kitso, an samu kaya masu kyau an sa, an ɗan shafa hoda, an yi gyara don miji ya zo ta dake tsaf. Inda yaya a yi musu wanka, a shirya su, a gyara gida, a sa turare ina ƙanshi. Mata haka suke in za su tare mazajensu, amma ba duka ba. Mata wanda suka san abin da suke yi. To ita ma ya sami tana wannan shirye-shiryen taron mijinta da baya nan. Fa hiya qad ajanat ajinaha, ta dama kullinta, wa gasalat baniha, ta wanke 'ya'yanta, wa dahanatun wa albastahum, ta sa shafa musu mai, ta sa musu tufafi suna ƙanshi komai tsaf, tana jiran miji ya dawo. Qalat Asma'u, Asma'u tace, falamma aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzon Allah ya fuskanto a gare mu, ra'aytu gulalatan min al-huzni tuwashahu wajhahu al-karim, sai na ga alama ta bakin ciki a ainihin fuskar manzon Allah. Fasaratul makawuf fi nafsi, sai na ji tsoro a cikin raina. Ghaira anni lam asha'a an as'alahu an Ja'far, amma kuma ba na son in tambaye shi game da Ja'far mijina, makafata an asma'a minhu ma akrahu, saboda jin tsoron kar in ji abin da ba na so. Fahayya wa qala itini bi aulad Ja'far. Annabi ya zo ya shigo gida aka gaisa, sai ce mata ki zo min da 'ya'yan Ja'far. Fada autuhum lahu, na kirawo su gare shi. Fa habu na hawahu farihina muzakrihina, suka ta gurin manzon Allah suna farin ciki suna rububi. Wa akazu yatazahamuna alaihi, suna wato turereniya zuwa gurin manzon Allah. Kullum yuridu an yasta'athira bihi, kowa yana so ya zama shine kusa da manzon Allah a jikin manzon Allah. Fa akabba alaihim wa ja'ala yatashammaruhum wa ainahu tazrifani min ad-dam. Annabi yana rungumar su, yana irin abin da ya saba rungumar yara, yana taba jikinsu don tausayawa.
Sai kuma idanunsa suna zubar da hawaye. Fa qultu ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi, ma yubkika? Asma'u ya Ja'far ce, ya Rasulullah, fansa uwata da ubana, ya manzon Allah, me yasa ka kuka? Abalagaka an Ja'farin wa sahibai shay'un? Shin wani abu ya same ka na labarin Ja'far da abokansa? Kala na'am, sai ce eh, laqad istushhidu hadha al-yawm, haƙiƙa sun yi shahada a wannan wuni. Inda zalika gadatil basmatu min wujuhi sigari. Tun daga nan wannan yara da suka suna murmushi, suna tsalle, suna murna, suna farin ciki, wannan farin cikin sai ya ɗauke daga fuskokin wannan yara. Lamma sami'u ummahum tabki, lokacin da suka ji uwarsu tana kuka, wata shi tana shisheka, wa jamadu fi amakinihim ka anna ala ru'usihim tayr. Yara ƙanana amma suka san da inda suke da suna tsalle, suna wasa, suna rungumar manzon Allah, suka tsaya cak, kai ka ce kamar tsuntsaye ne a kansu, aka ce kowa ya tsaya kan tsuntsun ya tashi. Amma Rasulullahi fama ba, amma manzon Allah bayan isar da sako sai ya tafi. Kun ga nan akwai hikima ta isar da saƙon mutuwa daga manzon Allah. Ba kana zuwa gida ka ce wance ai mijinki ya mutu, a ba haka. Wani alama ake nunawa. Farko ka shigo gida rai a ɓace, ana dariya, ana waye kai kai ba wannan, sai ka nuna wata 'yar alama. Daga nan a hankali sai mutum ran shi zai ringa bashi wani abu. Daga nan in ka faɗa to ba zai ji abin da fatan wahida ba. Da yawa abin da yake duka mutum lokaci ɗaya shine sai ga mutum wani zuciyar shi ta buga, sai shi ma ya mutu. Kwanan nan wani bawan Allah ya rasu da safe, yaro ne matashi, baban shi da yamma ya rasu. Irin wannan abu ana zuwa, a ai wani ya mutu, ai shi kawai sai faɗi. To ba a yi haka, shi musulunci ya tsara komai. Duk abin da ka sani akwai yadda ake. To kun ga wannan manzo Allah ya nuna yadda ake yi. Da ya shigo bai ce komai ba, ya shigo ran shi a ɓace. Yana shigo sai ce a kawo yaran nan, suka shigo suna turereniya, ya karɓe suna shashafa su, sai ya kama hawaye. Wannan hawayen alama ce. Alama ta farko ta ga manzon Allah a ɓace, manzon Allah ba haka yake ba. Alama ta biyu ta ga yana hawaye, sai jikinta ya bata. To daga nan sai faɗa. Yana faɗa dama already ruhin zai iya karɓa. Ina fata ana ganewa. To haka ake so, Allah ƙara wa annabi daraja. Dan haka amma Rasulullahi fa maza wa huwa yukaffifu abaratihi wa yaqulu Allahumma khlif Ja'faran fi waladihi, Allahumma khlif Ja'faran fi ahlihi. Annabi ya koma yana addu'a, yana cewa, yana shafe hawayensa, yana addu'a, yana cewa Allah ka halifarwa da Ja'far, ka halifanci Ja'far a cikin ƴaƴansa, ka halifanci Ja'far a cikin iyalansa. Kamar addu'a da manzon Allah yake yi in za ka tafiya ko? Allahumma antal khalifatu fil ahli ko? Allahumma anta mai sahibi fil safari wa khalifatun fil ahli ko? Allah kai ne aboki a cikin tafiya, kuma kai ne khalifa a cikin iyalai. To kai wannan to Allah zai tsare maka su duk inda kake, Allah yana tare da su. To annabi musu wannan addu'a. Sun maƙala sannan sai laqad ra'aytu Ja'faran fil jannati. To kaji fa manzon Allah yana duniya fa ya ce hakika na ga Ja'far a cikin aljanna. In banda manzon Allah wa yake shiga aljanna ya gano wani? Sai shi isasshe dan isassu, sallallahu alaihi wasallam. Yace hakika na ga Ja'far a cikin aljanna, lahu janahani, yana da fuka-fukai guda biyu, mudarraja ne biddima'i, sun cuɗanyu da jini, wa huwa masbugul qawadim. Ja'far yana tashi a cikin aljanna da fuka-fukansa irin na tsuntsaye, amma an kwaɓa su da jini. Maimakon wannan hannayen nasa da aka sare, Allah sai ya sa mishi ne fuka-fuki. An gane? Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Allah ya yarda da shi, kuma Allah ya yarda da mu. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Za mu tsaya a nan sai Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu duba kuma tarihin wani sahabin Allah ya yarda. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.